من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai, ya halitta duniya gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamakon aiki ga kowa. Muna yabanka madaukakin sarki Allah, dukkan talikai ba wanda zai so bawa kamar shi Allah ɗin da ya yi mu. Duk inda za mu ci nasara da taimako daga Allah, ba wanda bai yi mana ba mu talikai gaba ɗaya. Ya zaɓa cikin halittarsa, ya ba su nagarta da fifiko da isma, su ne annabawa manzanni, ya yi musu jagoranci, wasu ya ɗaga darajarsu fiye da wasu, kuma ya ɗauko ulul azmi minar rusuli ya fifita akan dukkan annabawan manzanni. Su kuma ulul azmi minar rusul, shugabansu gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq. Sai zaɓa mana wanda a cikin talikai kaf ba wanda ya kai manzon Allah tausayi, sallallahu alaihi wasallam. Ya ba shi duniya gaba ɗaya fagen da zai karantar, ya saukar da shi nassan a littafin Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, Wanda ɓarna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da bayansa. Ya ce wa ma arsalnaka illa ka
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya nuna wannan shugaban talikai duka, wanda yake shine mafificin talikan gaba ɗaya a fagen alheri, ya aiko shi da saƙo na shiryar da bayansa zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadira. Kuma ba mu aiko ka ba ya Rasulallahi illa kafatan linnasi, face mun aiko ka ne gabaki ɗaya ga dukkan mutane, kife da ƙwarya ba ragin ɗaka. Saƙon da muka aike ka zuwa gare su linnasu don amfanin mutanen ne duka. Ko shi mutumin ma ya gane ko bai gane ba, aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ce ga talikai gaba ɗaya. Dangane da shiryar da bayi da Allah ya ba shi saƙon ya kawo duniya, ya bayyana mana matsayinsa bashiran, mai albishir ne da alheri na duniya da na lahira ga duk wanda ya amsa wannan saƙon, ya yadda ya imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To annabi zai albishir da cewa don mai tauhidi dan aljanna ne. A duniya za mu yi kyakkyawar rayuwa da yardar Allah, kuma girma da daraja ya ɗore mana har gidan aljannar firdausu da rahamar Allah. Wannan ita ce addu'ar mu kuma shine fatan mu. Allah ka tabbatar mana. Wa nadira, kuma aikinka ya Rasulullahi kai gargaɗi ne, kai mai gargaɗi ne ga duk wanda ya bijire, ya kau da kai, ya ƙi musulunta, ya ɓata wa kansa suna da kansa, ya ce shi kafiri ne, ko ya ce shi arne ne, ko ya ce shi mushriki ne, ko ya ce shi azzalimi ne, dai zaɓi wata ƙazamin suna ya sa wa kansa. To jama'a, wanda kiran Allah ya haɗa da dukkan mutane ya ware kansa, ya ce shi bai yadda ba, yana cikin wanda suka turje suka ƙi bin kiran Ubangijinsu. To idan masifar ta yanki jiki ta auka mar daga duniya har lahira, a ganin ku jama'a, da wa zai yi kuka?
Kansa.
Sai kuka da kansa. Don kiran linnasu ne, don mutane ne duka, Allah bai ware wani ba. Sai dai tsautsayi ya ɗauki wani da shaiɗan ya ce shi yaƙi, sai ma yaƙi shi ya jiyo ai. To amma wannan shirya da Allah ya aiko, ya saukar da Alƙur'ani zuwa ga shugaban halitta Allah gaba ɗaya, ɗauke da dukkan abin da talikai muke da buƙatar sani mu bi mu tsira duniya da lahira. To haƙiƙa kar wani ya ji da wai sai an yi karatu.
Gaskiya ne.
Da haka littafin Alƙur'anin kansa ma gaba ɗaya Allah ya saukar da shi ne da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ya umarci shugaban halitta gaba ɗaya, don shi ne Allah ya sa a matsayin abin koyi a fagen alheri ga dukkan talikai, Ya ce iqra, ma'ana ya Rasulullahi, yi karatu, bismi rabbika alladhi khalaq, da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Kowa da ya san kama da wani batawa ne. Wani zai ce maka ai shi ma yayi karatu, aka ce kayi da sunan Allah, ya ce a nasa ba sunan Allah.
Subhanallah.
To kaga nasa daban, na shaidan ne. Na Allah, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ikaratu da sunan Ubangijinka alladhi khalaq, wanda ya halicci talikai duka.
Khalaqal insan.
Khalaqal insan.
Min alaq.
Allah ya halitta al-insana, mutum, min alaqin, daga dalaki na gudan jini mai rataya a jikin mahaifa. A wani matakin kenan. Ubanmu na farko kuma daga tsantsar laka, shine Annabi Adamu alaihi salam.
Kira wa rabbuka.
Iqra, Allah ya nanata, kar wani fa zaci zai iya bin shiryar Ubangiji da ka ko da gargajiya ko da gado ko da wata dabara ta daban wadda cikinta ba karatu. To wanda ya riya wannan ma ya ruɗi kansa da kansa. In ya tashi kuka da yaudarar da yawa kansa, to sai ya kuka da kansa. Allah ya mana tsari.
Kira wa rabbukal akram.
Sai Allah ya sake ce iqra, ikaratu, wa rabbukal akram. Duk yadda mutum zai karatun, kaga sai an tuna ga harshensa na motsawa, ga idansa ya ga abin da zai karanta, ga kwakwalwarsa ya haddace ko ya ji ya gane, ko da kurma ne ko da duka dai wannan ɗin wa yake bayar da su? Allah ne. To duk kyauta ya ce wani an yi rabo ya sami kyauta babba, to kyautar ilimi na shari'a tana gaba da wannan. Wa rabbukal akram, kuma Ubangijinka shine mafi baiwa, mafi kyauta, tunda ya baiwa ɗan adam ilimi da sunan Allah. Kuma inda duk muka ga wani mutum na karkarwa ko ya yi zanzaro yana murɗa gashin baki, ana ce digirinsa kaza, to leƙa ka leƙo, ya yi karatun da sunan Allah? Eh, da sunan Allah ya yi. To zai rage gashin bakin, domin gashin bakin ba cikin tsarin shari'a. Idan ko ya yi ba da sunan Allah ba, to holoko ne, digirin banza ne. Da Allah wanda ya gogu da karatun ƙawa'idi ya san kansa, bayan karatun Alƙur'ani da karatun hadisai gwargwadon kowa nasa, wanda ya san ƙawa'idi da kyau, ai kaga dai ban da shi a giya.
Haka ne.
Da mai masani ne. Ce me ya sani? Ya iya ƙawa'idi. To amma kuma je ka ka nemi mai karatun da ba da sunan Allah ba, profesa a gidan giya guda nawa?
Sai Allah.
Profesa ɓarawo guda nawa?
Sai Allah.
Profesa mazinaci ko dokta masu karatun da ba da sunan Allah ba guda nawa?
Sai Allah.
Da wani aka ce wani da karatu yake, a ce kai ashe babban malami na, aka ce eh. To mun ji gurin yaban ya rauninsa, aka ce amma sai dai kasur kuma ɓarawo ne.
Subhanallah.
To wancan ilimin ina yake? Aka ce digiransa kaza, aka ce amma mashayi ne.
Subhanallah.
Akwai ilimin?
La.
Aka ce ya karanta, ya san shiga da fita, aka ce ɗan cin amana ne na kwab ɗaya. To za su haɗu ga ilimi ga cin amana?
A amana.
Kai sai dan ba da sunan Allah aka yi karatun ba. Iqra wa rabbukal akram, ikaratu kuma Ubangijinka shine mafi baiwa, shine mafi karamci.
Allazi allama bil qalam.
Alladhi allama bil qalam, Allah shine ya koyar da yadda za a yi rubutu bil qalami, da alƙalami.
Allama al-insana ma lam ya'lam. Allah ya sanar da al'insana, mutum, ma lam ya'lam, abin da shi mutum bai sani ba. A ce bai sani ba ko da shehu wane ne, eh, da bai sani ba. Bai sani ba ko da shi ne baharul ilmi, eh, da bai sani ba. Bai sani ba ko da digirinsa 50, eh, bai sani ba. Wallahu akhrajakum min butuni umma.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Kar kowa ya ji da wai da irin bunƙasar da kai a fagen ilimi, to sai Allah ya tattalo duk ɗan adam masana a mataki kaza da kaza da kaza. A kan ya zo duniya yana cikin gyatumarsa, bai ma isa bigi ƙirji ya sukuto ya zo da ƙarfin gabansa ba, ba dama. Mahaifiyarsa ba za ta iya yunƙurawa ta fidda shi ba, wallahi ba ta isa ba. Balle wani likita, wallahi bai isa ba, sai Allah ne ya yi bawansa zai taka bayan ƙasa yana raye ya buɗe mar ƙofa. Wallahu akhrajakum, kuma Allah shi ya fitar da ku, min butuni ummahatikum, daga cikunan gyatumunku, iyaye mata kenan. To wannan ƙarin bayani na me? So da duniya ta tsufa, an da a ƙasar Turai ne sai su ce ai wai namiji na auren namiji, amma dai ba za a yi burin zuwa musu barka sun haihu ba ai ko?
Abadan, abadan.
To daga cikunan iyayenku mata, dan ɗa namiji baya ɗaukar ciki, baya goyon ciki, baya durƙusa ya yi naƙuda ya haihu. Ba dama, ba wata jami'a ko wani nazari da za a tsara a ce a koya wa maza haihuwa ko a ce a koya wa maza ɗaukan ciki, ba zai yiwu ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Da haka wanda aka fitar da su daga cikunansu mata ne. Akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah shi ya fitar da ku daga cikunan gyatumunku.
La ta'lamu.
Ran da kuka taki dandanin duniya, shi ɗan adam ma da ka yake tahowa yawanci, wanda ya dire ba ya sa rayuwa ba za a ɗan sha wuya. To ran da kuka zo fa la ta'lamuna shay'an, kai professor, kai baharul ilmi, kai doctor, kai waye waye. Ran da ka zo duniya la ta'lamuna shay'an, ba kusan komai ba.
Allah akbar. Ja'ala lakum as-sam'a wal absar.
Amma sai Allah cikin rahamarsa da baiwarsa sai baiwa ɗan adam ma'aikacin tattaro sani. Waje lakum sam'a, sai Allah ya sanya muku ji, wal absara, daga nai na idan da na zuci, wal af'idata. Bayan wannan alhawas alkhams, ji, gani, a taɓa ka, ka sansance cewa na taɓa gun laushi ko gun kaushi ko sassanya ko zazzafa ko ƙurzunu ƙurzunu, duk shu'ur ne yake wannan. Gashi mun ga ji, ga gani, ga shu'ur na ka taɓa ka ji ka gane. Sannan wani abin ba za ka gane yana da ƙanshi ko ƙarni ko ƙanshi ba in ba don Allah ya yi baiwar sansano ga ɗan adam ba, da bai bambance wanda ba. A daina magana, a daina magana, a daina magana, a zauna. Wato idan ba don Allah ya ba ɗan adam sansano ba, da turare bai tsada ba.
Haka ne malam.
Da ba a yi kyamar shiga banɗaki ba.
Haka ne.
Don na ƙazamai akwai wari, akwai ƙarni, akwai zarni. Allah ka tsare mu daga ƙazanta ciki da bai. Don ta ciki ɗin ta fi muni, ita ce ta shirka. Ƙazantar ciki ita ce mugunta.
Subhanallah.
Ƙazantar ciki ita ce ɓafe da makamantansu. To sai Allah ya sanya mana ji, ya sanya mana gani, ya sanya mana tunani
La'allakum tashkurun.
na zuciya, don an sansana an ji, labari ya kai ƙwaƙwalwa. An ɗanɗana an ji, labari ya kai ƙwaƙwalwa. An taɓa an ji da laushi ko da kaushi, labari ya kai ƙwaƙwalwa. Sai Allah ya ba mu al'af'ida, gurin tunani. Duk wannan ni'imomi, ya bayin Allah gaba ɗaya, kar mu wasa da gode wa Allah. Allah ya ce la'allakum tashkurun, ko kwa yi wa Allah shukura. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Wa in ta'uddu ni'matallah, ya masu binciken lissafi, a kowane mataki kake, to in za ka yi lissafi, lasafta abin da za ka iya, amma kar ka ce bari ka lasafta ni'imar da Allah ya maka, a wannan ba zai yiwu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi, ko da kun kidaya ni'imar Ubangiji ɗaya, biyu, 10, 100, 1000, 10,000, 100,000, miliyan, miliyoyin ma a ta yi, a je a riƙa rufe baki a ce biliyan, a ta tattara biliyan biliyan, har a je wata gaba da za a ce sai ka yi ɗan furzar ka ce tiriliyan. To ko da wannan ɗin kun ta yi da ku da na'urorinku na kwamfuta, na raskwana, na waye na waye, to kar ku wahala. Allah ya ce nemo Allah gaba la tuhsuha, ba za ku jumlace su ku ce kaza ne ba, sun fi gaban haka. Saboda haka idan ba ku manta ba, 'yan makonni na hira da ɗaya daga cikin ƙannena, ƙwararren likita na idanu a ƙasar waɗanda suka mana mulkin mallaka, ya je karatun Burtaniya. Ya gaya min shekara kamar 13 wani ya sami wato rintsi na yin bawali, saboda shekaru sun ja jiki, aka kawo shi sharkaf, banda gumi ba abin da yake. Likitoci suka tara a kansa, Allah ya taimake mu. In ko da ban san shi ba, ai kwataran mutum ya kamata mu taya kowa munna.
Gaskiya ne.
To sai aka buɗe, sai bawalin ya zuba. Ya yi ajiyar gauran numfashi, ya gode wa Allah. Yake nan likita aka shimfiɗe shi, washe gari ya zo yana dudduba wa'anda aka yi wa aiki, sai ya biyo ta wajen wanda fitsari ya ƙi fita awa wajen 20 da kaza. Ya gan shi ya ce, "Sannan likita, salamu alaikum." Wace wa alaikum salam. Ya ce, "Allah ya maka albarka likita, Allah ya saka maka da alheri likita." Ya ce, "Amin." Ya ce, "Ashe fitsarin nan da yake tsugunawa yana yi, ashe na 80,000 80,000 yake yi, domin sai da aka ba da 80,000 sannan aka mar aiki." Yawancin in ya je bawali Ya samu ya fito lami lafiya, wallahi wani ko tuna cewa Allah ya mar baiwa dan ya iya yin bawali, wani wallahi baya tunawa. Amma mu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya nuna mana in mun zo za mu shiga ban ɗaki, mu yi addu'a mu tuna Allah.
Haka ne.
A'udhu billahi min al-khabath wal khaba'ith wa min ar-rujs an-najas wa min ash-shaytan ar-rajim. Ai duk dai an koya mana wannan tun muna koyan su irin su qawaidi da sauransu ko? In banda yan tsalle-tsalle marasa fiqihu, ai mu dai mun san wannan. Ko ba haka ba? Idan mutum ya gama, an za a shiga, a shiga da kafar hagu. Kuma masana masu ƙarin bayani suka ce hikimomin da ke ciki Allah kaɗai ya san faɗinsu, amma da ya taƙaice ƙafar dama ta fi ta hagu ƙarfi. Sai aka ce ka fara miƙa ta hagu bayan ka gama addu'a daga waje, a'udhu billahi min al-khabath wal khaba'ith min ar-rijs an-najas min ash-shaytanir rajim, sai ka dosa na kafar hagu ta shiga. Idan ka ga da ka ga wani abu dugu-dugu mara kai, to dama mai ƙarfin ce a baya, sai ka taka, sai ka yi baya. Don ka ga lami lafiya, sai ka ɗauko mai ƙarfin ka shigo da ita. Kuma aka koyar da yadda za a rabu da wayannan najasa da ƙazantarta. To in aka kammala, mutum ya samu lafiya, ya ce to in ka tashi bayan ka kyamtsa za ka fito, suna yawa akwai wani ƙwaron da yake da ya ji motsinka ne ya ɓuya. To sai in ka tashi miƙowa, wace ce mafi ƙarfi? Dama. To fito da dama, in ka ji dugu-dugu ka taka kai gaba. Kaga kowanne akwai hikima ta duniya da kyakkyawan sakamako na lahira. Allah ka datar da mu. To tunda tsugunawa ai bawali, ana gama fitowa sai hamdala. Alhamdulillahi alladhi adhaba anni al'adha wa afani. Yabo ya tabbata ga Allah wanda yake shine ya tafiyar min da abin da zai cutar da ni, wa afani, ya bani lafiya. Da sai kaga yin bawali ma ga musulmi ilimi ne da sai mun koya. Kai Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka ala ni'matil khalqi wal imani wal islam. Allah ka tabbatar da mu akan hanyar addinin ka madaidaiciya. To kaga da Ubangiji ya nuna mana ni'imar da ya ba mu ta fi gaban mu ƙidaya, amma a wata aya sai ya ce walakin na aksarar nasi la ya'lamu. Sai dai mafiya yawan mutane zaman banza suke a duniya, sun ki shiga makaranta, ba a san dama ba, ba a san hagu ba. Wani kuma yayi karatun cin kaca na banza, ba fatiha, ba tsarki, ba alwala, amma an rubuta digiri kaza an bashi. Baya kyamar zina, baya kyamar cin kuɗin al'umma, wai kuma malami ne, digirinsa kaza. Sai je idan jita na tashi a event center, yakan tuɓe daga shi sai dros ya taka rawa. Kai, ba malami ba ne, ƙarya yake, tunda bai san Allah ba, sha-sha-sha ne. Allah ya kiyaye mu. Ya jama'ar musulmi, mu ƙara yaban Ubangiji, mu ƙara godiya gare shi. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Wato gaskiya ni dai ina samun ƙarin farin ciki da alherai saboda baiwa da Allah ya mana da addinin musulunci. Allah ya ba mu malaman sunna. Allah ya jiƙa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ya jiƙa malaman sa na sunna a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya jiƙa kakanninmu su Sheikh Uthman bin Fodi da abokanan ayyukansu Sheikh Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da sauran 'yan majalisunsu wanda suka yi saran daji suka ce sun ji sun gani. Mal ilmu illa al'amal bihi. Ilimin da Allah ya ba su suka yi aiki da shi har Allah ya nufe su da kafa daular musulunci. Muka samu kyakkyawan gado. Allah saka musu da alheri. Allah ji kan wanda suka gabata. Allah ka mana ƙarfin arzikin rayuwa muna musulmi masu imani. Allah, ranar mutuwar mu Allah ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Kuma kaburan mu Ubangiji ka sa zama dausayi daga dausayin aljanna. Yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama, Allah ka daga darajojin mu. Kan fa ba mu shaida shiga aljanna a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamar ka, mu da iyayenmu da malumanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya.
Amin malam. Ya amsa.
Jama'a, ilimin musulunci da alheri yake. Aka ce to alasabta abubuwan da yake inda duka kai da gata sai ka wahala ka samu, amma wahalar da kai Allah ne zai sa mata albarka sai ya ba mu da falalarsa. Ku duba gata a talikai kaf dai ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah wanda Allah ya bashi makarimul akhlaq, ya karantar da duniya game da kyawawan halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa innaka la
Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Allah sanar da bayi duka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimin da Allah ya bashi, ilimin gaskiya ciki da bai. Wa innaka, kuma lalle kai ya Rasulullah na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce la'ala khuluqin azim, wallahi kana kan kyawawan halaye mai girma, sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, duk mai son alherin duniya da alherin lahira, mu kwaikwayi rayuwa gaba ɗaya daga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba khususiyarsa ba, mu kwatanta, mu kwatanta, mu kwatanta, mu zamanto Ahlus sunna.
Allahu akbar.
To ya jama'a, in ba karatu ba sanin addini, in ba karatu da sunan Allah, ko an yi karatun to ba hali, malami ba hali, kayya an toka an warware. Yanzu kaga cikin malamai, tunda an fi hulɗa da su dai, akwai ai likitoci, inda wani malami da ya duba ya dubo sai ya ce al'ilmu ilman, ilimi dai musamman na kimiyya, ya ce kasa su kashi biyu, da na kimiyyar da na fahimta. Ya ce ilmul fiƙihi lil adiyan, da abin da za a ce tauhidi addini ne, sallah addini ce, azumi addini ne, zakka addini ce, da sauran abubuwan fagen rayuwa dukkan addinin Allah, addinin musulunci. To a nemi ilimin fikihu lil adiyan dan gaba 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 ta addini. Wanda ya ce daga ce kawai lil adiyan ka wuce, na ce a'a, in da da ne na faɗa ma na wuce ba, amma lokacin da ake kirisna gara ai fulla fulla. Yawa, kar wani ya zo adiyan din ya je ya ce masa ana gama ɗane a addini, ba a yi. Sadaka wa ilmul menene tibbi lil abdan, ja koyi ilimin likitanci na jinya lil abdan, saboda jikunkunan bayi. Wani je koyi na ido, wani ya koyi na ƙashi, wani ya koyi na fata.
Ƙuraje iri kaza kaza, ya ce ga department ɗinsu da turanci za a faɗa iman haka. To ilimin nan da za a yi don jiki, akwai wani da ya taɓa yin ministan Abuja, ba sai na kira sunansa ba, amma ni na san shi, shi ma ya san ni, wanda ya gaya mana tare kuma duka mun san juna. Ya je wani taro, za a shiga gurin, ashe an wanke guri da santsi, an bar sauran sabulun Omo. Da ya zo santsi ya ɗauke shi ca, sai karye a cinya.
Subhanallah.
Allah kiyaye. Aka ɗauke shi take aka kai shi wani asibiti a wannan ƙasar. Suka yi ƙoƙari, suka yi ƙoƙari, sai suka ce to su gwanaye ne akan harkar ƙashi. Suka ce amma da kana da kuɗi da an kai ka asibiti kaza a gari kaza. Ya ce yana da kuɗi. Suka ce to a kai ka. Da aka kai shi wancan garin, wannan asibitin, sun yi karatun ɗibbu na likitanci na cin kaca. Ya ce wallahi da aka je aka gama ɗora shi, aka kama gaba ɗaya, ta suka gama aikinsu, sai suka ce to miƙe tsaye. Ya ce sai gabansa ya faɗi. Ya ce to ya ga kowa mai jan kunne gaban to ci bayi da dangi a wannan gurin. Sai na tuna baitin ɗan ana ce da ko da yake shi a hululu yayi, ya ce gani ina ganin garinmu a zuci, ban san ran da za ni komawa ba. Suka ce ka taka. Ya ce kawai sai ya gwada, sai ya ji kawai yana tafiya.
Allahu akbar.
Ya ce wallahi, suka ce ɗauki kayanka ka tafi, shi kenan, kawo kuɗi. Ya biya kuɗi. Ya ce wallahi miƙewa kenan.
Allahu akbar.
To wani sun ƙi karatu, sai ka je ka tarar da garin musulmi ba mai iya ɗaura bandeji. Allah jika Sheikh Isma'ila Idris bin Zakariya.
Amin malam.
Lokacin da ya zo ya buɗe Sunna Clinic, aka fara rarrafawa, aka fara rarrafawa. To akwai wani malami ko Muhammad Lawan ake cewa Kawas, a Jos yake. Eh, Abubakar ne? Awwal Kawas ɗin, Awwal Kawas. Mun taɓa taro wato da shi a Jama'atu Nasrul Islam Jos headquarter ta jiha. Shi kuma a wancan lokacin, ban san yanzu ba, ɗan ɗariƙa ne. Aka ba shi zai gabatar da takarda, da ya zo yana gabatarwa sai ya ce Allah ya saka wa a Sheikh Ismaila Idris da alheri. Suka yi kakau kakau. Ya aka haka? Ya ce yana da hujja. Ya ce a duba yawa mai, ya ce wannan malamin shi ya zo ya fara ɗiga mana darasin buɗe asibiti.
Allahu akbar.
Shi yasa na mar addu'a. Duk da shi a wancan lokacin ba ɗan izala ba ne, amma tun da malami ne, watakila yanzu ɗan izalan ne. To aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya. Allah ji ɗan Professor Umar, wanda mun fi saba mu ci an ce Dr. Umar.
Amin.
Tun suna samari, a daɗe ana yi sai gaskiya. Mala ya ɗauke su suka zo suka fara. Allah ya ji ɗan Abdul Karim Gambas, ba dan ya mutu ba shi. Suka zo ana aiki, ana tafiya, ana tafiya. Wanda ya san inda Sunna Hospital take yanzu, da gurin marwaci ne, fadama.
Tabbas kuwa malam, haka ne.
Wallahi tallahi sai Allah ya samu wani irin tunani. Idan na zo zan je in gaida malam a Sunna Hospital da yake haya na gaba da wannan malwacin, Sai in tsaya gurin, sai addu'a ce Allah ka ba mu halin da za mu sai gurin nan mu mayar da shi asibiti.
Allahu akbar. Allah ya amsa maka.
Ashe Allah ya amsa.
Allah.
Zan je in gaida malam, zan je in gaida malam, aka dinga tafiya. Wani lokacin kaga an cika a sunna, to ana talauci. Ba haka ba, abokin gaban musulmin ake kaiwa a je a yi rigingine ya daɓa wuƙa ta inda yake so. Kasan kuma kafiri baya da amana. Rayukan wasu sun salwanta saboda sun amince da abin da ba na amincewa ba. Allah ya kare mu. Sai na zo na ce a karɓa kalla, har yanzu ba a sai kaza ba, ba a sai kaza, sai da yake shi tarbiya yake mana ta musulunci, sai daga hannu buga ya ce Alhaji Sani kenan. Ya ce na ce maka ni zan gama ne? Na ce na ba ku misali ne, ko ba na nan kwa gina.
Allah.
Allah ya ji kansa.
Amin malam.
Allah ya rahamshe shi. Allah ya sa ya huta.
Amin.
Wallahi bayansa ina zaune wata rana a ofis, sai ga Alhaji na Alhaji Azarai, Allah ya ji kansa, wanda bayan shugaba Alhaji Sale na farko, bayan shugaba Mai Gandu na biyu, Alhaji Musa Mai Gandu. To shi Alhaji Salan da Alhaji Musa sun riga sun gabata. Bayan shugaba Alhaji Habibu Makama Gado da Masu, Allah ji kansu gaba ɗaya da rahama. To sai Alhaji na Alhaji ya zama shine shugaba, shugaba mai amana. Dukkan littattafanmu na asiri da harkokin kuɗi ta na Alhaji na Alhaji yake. Sunansa ko Profesa wa oho. Sai kaga ya sai ikwanci wala ko tana da digiri 20 za ta iya ajiyar da Alhaji na Alhaji ya yi ne? Balle ya mulin Buhari zai iya ajiya ta dukiya ba da satifiket ne, amma da ba sunan Allah ina karatu? Ana can ana cin sarƙa. Allah ka kare mu. Sai na da zo ya gaya min wani shugaban 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, Alhaji Adamu, Alhaji Lawal na Adamu. Wannan mutum ya mana alheri, Allah saka mata alheri. To sai zo ce wannan filin nan da yake gani nawa ne. Na ce ina son sayar da shi, amma ba zan sayar da kowa ba sai ɗan Izala. Shi kuma ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne.
Allah.
Lawan na Adam. A je a bincika, za a tarar da wannan magana. Za ku saya? Na ce zan saya insha Allah. Ni ba lokacin ban da 5,000.
Ikon Allah.
Faɗuwar gaba asaran namiji. Sai ce to a turo wanda za a yi ciniki da su. Sai na turo su Alhaji na Alhaji da sauran amintattunmu. Aka je aka yi ciniki da shi a wancan lokacin sama da shekara 23. Sai ciniki ya kaya a kan miliyan 2 filin, kuma fadama ce. Aka za ka gaya min, na ce na saya.
Allahu akbar.
Na ɗebo wata ɗaya, na ce a saurare ni. Ni dai kawai abin da ya ƙarfafa ni lokacin, na dogara da Allah ne, don in ba ga Allah ba ban san inda zan samu kuɗin ba.
Allahu akbar.
Sai aka gayyace mu don ƙara ingantawa da yayata shari'ar musulunci da gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura aka kafa a Zamfara. To sai na ji dama tun ranar kafawan malam ya tura mu da dukkan littattafai tun daga ƙawa'idi har Mudawwana.
An ɗauko fiƙihu, hadisai tun daga hadisi 40 na Nawawi har sihahu sitti dukansu, sannan da littattafan da muka wallafa na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, na fiqhu, na tauhidi, na tajawidi. Malam yace a haɗa gaba ɗaya, ina je gabatar da shari'ar da za a yi, baiwa gwamnan Bakura littattafan. Ina tsamman har yanzu da bayanin da hotuna.
Haka ne. Amin.
Yace ku taimaki wannan bawan Allah, ji malam kenan. Sai ya yan Shi'a sun fito, an taɓa kafa shari'ar musulunci ba a zub da jini ba. Za mu tafi wa'azin Daɗin Kowa a Gombe. Malam lokacin ba da lafiya ya kira ya ce, "Alhaji Sani, kun ji na ji a rediyo Kaduna wata murya na tashi tana nema su yaƙi wannan." Ya ce ku je ku yaƙi wannan mugun tunani, tunda Allah ya bayyana wa jahidhum bihi.
وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Dokutun gwila da munafinci da kisisi na kafirai da fasikai da munafukai, to Allah ya ba mu mafita, ya ce wa jahidhum bihi, ku yi yaƙi, ku yaƙe su bihi da ilimin nan na Alƙur'ani. Yaƙi da ilimi na shari'a na Alƙur'ani jihadan kabira, shi ne jihadi mai girma. Muka dinga wa'azi muna wayewa da jama'a kai, muna ce wayannan mutanen Shi'a ba addinin musulunci suke yi ba. Wani addinin musulunci ne mutum zai zo ya zuga mata daga ɗakunan mazajensu saboda muguwar rashin tausayi, ya ce su yi tattaki tun daga Sakkwata har Zaria a ƙara? Ba mutunci, ba rayar da ilimi, ba tausayawa maza, ba tausayawa mata. Muka ce ba addinin Islam suke ba, ko rabu da su. Wani mai addini ne zai ce shi hanyar da zai bi a ta faɗa? Shikenan muka ɗauki Alƙur'ani, hadisi, bayanai na shari'a a littattafan fiƙo, muka ta wa'azi, suka rasa yadda za su yi. To sai aka zo shekara ta cika, bayan ɗaya ne ko biyu aka gayyace mu mu je. Muka je Gusau muka yi wa'azi. Za mu dawo gida, ni dama na da wani irin hali, to da bai sani ba ma ya sani daga Jingir nake, kuma ko deputy director na zaune zan faɗa.
Ya Sheikh.
To ana gama taron sai ni na taho abina. Dama ne zan je wajen wa'azi ko abin nan, sai in ce mu tattali kuɗin zuwa da kuɗin dawowa. Ko gidauniyar ilimi da ilmantarwa, in aka gama ina sauka daga wa'azi ni gida nake yowa.
Haka ne malam, ƙwarai.
Ba ruwana da nawa aka samu, nawa za a yi, akwai masu lura da wani.
Allahu akbar.
Wata shekarar mataimaki na na ɗaya shi zai jagoranta, wata shekarar Man Sa'id Hassan, wata shekarar shugabanmu Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi. Haka dai ake kama kama. Kai jama'a, ta yani mun Allah ya haɗa ni da masu amana. Ko kun taɓa jin kanmu da su? To ai haɗa dai ana yi sai gaskiya. To in na taso ran na ma sai na taso daga Gusau na ta, bayan na zo da wajen sati 2, kawai sai shi gwamnan jihar Zamfara na wancan lokacin ya aiko min da kuɗi miliyan 2, ya ce kuɗin manka. Aka ɗauko mataimaki na na biyu na yanzu, Malam Sheikh Sa'id Hassan Jingir da Malam Bala Yusuf, su suka zo da kuɗin. Kuma ana ta yan shiga fim, ana jangari lokacin aljihu ya ƙafe.
Allah sarki.
Ana zuwa da kuɗin, ni ina ɗarɗar na zuwan zamani da kaushi-kaushi. Wani Sa'idu ma haka, su Malam Bala haka, a ce gashi kuɗi an aiko maka da miliyan 2 saboda Kuɗin mai da aka rarraba kai ba a baka ba ka taho. Na ce alhamdulillah rabbil alamin. Na ce to kaiwa Alhaji na Alhaji ya kaiwa Alhaji Lawan na Adam.
Allahu akbar.
Yadda aka yi na sai filin sunna kenan.
Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Da sauran yadda aka yi kuma wata ran kwaji.
Barakallah.
Amma yanzu ana nan mun girka asibiti na miliyoyi ɗareka.
Kwarai kuwa, tabbas.
Kuma ba da cika baki ba, asibitin da mutum zai je a birnin Jos in ba Jot ba, ba asibitin da zaka je a yi maka awo a ranar yawanci a fitar da sakamako in ba wanda ya zamanto ya ɗau lokaci ba, ba kamar sunna. To dabara ce ta mana?
Allah.
Allah ne ya mana. Wa muke yabo muna yi wa godiya? Allah, Allah ne. To ya jama'a, kun ga sannu ba ta hana zuwa. Abinda nake so in ja hankalin kaina da masu saurare na kusa ko nesa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutum musulmi ya damu da damuwar sauran musulmi. Wa man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum. Wanda bai sha ruwan kulawa da abin da ya damu musulmi ba, don an zo rubuta suna musulmi to ka a sashi baya ciki, daga bakin da baya ƙarya. Sannan har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin tausayin juna. A wani hadisin nasa ya ce, wa man lam yarhamin nasa lam yarhamuhu Allah. Wanda duk baya tausayin mutane, to Allah shi ma ba zai man rahama ba. To kaga wasa yayi wuta, Allah ya kiyaye mu. Ya kamata a daɗa karantar da wannan hadisi yanzu ko akwai mai ja? Babu. Jama'a, guri fa yayi guri. Wala wani lokacin in an kwana sai ka tarar da gida 1000 da ba a ɗora abinci ba. Ni ba tura nake aje a yi ba, amma lisanul hali wallahi wani ka game da shi za ka zaci da gargadan asibiti ya sauka. Ba da lafiya ne, a lafiyarsa kalau, sai dai akwai wata karin magana ta ce lafiya ta baka take shiga, to shi nasa bakin bata shiga ba. Ba abinci ina tirinya. Da haka ina jan hankalin direbobi a riƙa tafiya a nitse. Wanda ya ce ai ina da kyakkyawan horn yakan yi busa. To wallahi wani yunwar da yake ji in kai busa sai ya zaci daga mil 5 take. To idan ka ce na yi busa ai ya ji, wani sai kamar rauni. A tafi a hankali a hankali, jiki ya yi jiki. Wallahi tallahi na yi rubutu na je gurin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, Allah saka mar da alheri. Tabbataccen rubutu. Wani dama na ce da Allah na karanta zurghiban tazdad hubba, in za ka yi ziyara ka riƙa yi jefi jefi, Allah zai sa soyayya juna ta ƙaru. Yasa manya-manyan mutane sai dan dinga musu ziyara jefi jefi, dan nauyin da yake kansu ya kai nauyi. To nace da Allah in kun shiga gidan gwamnati kar ku rufe mana ƙofa. Yace in Allah ya yarda, sai Allah ya sa muka ci da Muslim Muslim, ba wanda ya ba mu sai Allah. Mai tsoron tura yanzu wannan magana da ya wani ma sai ya faɗi bam, to ba sai ka ta faɗuwa ba.
Sai na ce ka ku rufe mana ƙofa. Da na aika na ce ina son ganka ranka ya daɗe. Sai kawai aka ce zo. Sai ga ni a gidansa. Sai ya shigar da ni ɗaki cikin manyan falon gidansa. Mu biyu a cikin jama'a bayan Allah. Mahalicinmu yana tare da mu da iliminsa. Dama na je da rubutattun bayani. Daga ciki na taɓo matsalar rigingimu da Turawan Faransa, Amerika, Ingila da danginsu suke so su kawo a Afirka, musamman tsakanin Najeriya da Nijar, don su ci gaba da sata. Wani ya ce, me yasa ka tsarge wa'annan? Ni ba ni na tsarge su. Zan gaya maka wata magana an jima in Allah ya yarda. Na ce kan mu yadda su haɗa mu. Nema suke a ruɗe da faɗa, ko zakaru ne suke faɗa, ba sai ka yi gudu ba sai ka kama su cap. To suna faɗa. Ya ce kan mu yadda da wannan, a rubuce yana hannunsa kuma, ko sai da ya karanta. Na ce ranka ya daɗe, muna roƙonka don girman Allah ka rage mana kuɗin makaranta. Mun ga waɗansu 'yan duniya suna ta ƙara kuɗin jami'a, ba mu san ma iya inda suke so su kai ba. Yana na rubuce na bashi.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Yawa, sa'ilin nan matsalolin kulawa da alkawari da kunne na na ji kuma kun ji. Bola Ahmad Tinubu, shugaban Najeriya, Allah ya taimake shi, ya taimaki gwamnatinsa, ya ce in Allah ya yarda wannan kama hannun tsirarin azzalumai da aka yi, aka ɗauke tallafin da suke rabawa tsakaninsu, ya ce insha Allah duk wahalar da aka sha, ya ce in Allah ya yarda za a warware.
Allah ya sa.
Allah ya taimake shi da warwarewa. Na ce ana jin jiki, ana haƙuri da abubuwa da yawa, amma ita yunwa mai jure mata, ni dai na leƙa na leƙo ban gashi ba. A taimaka. Wallahi jiya sai na ji ana ce an raba billions 5 5 ga jihohin Najeriya daga fadar gwamnati. Wai ko ma kun ji kenan. To kun tuna magana da na faɗa ranar, na ce yana da jin magana. Bayan wannan magana gashi an sako biliyan 5 5 ga jihohi, an sako tebur tebur cike da shinkafa a lokacin da take ƙanshin turare ɗan goma don a raba a jihohi. Wai in ji 'yan jaridu. Haka ne tsakani da Allah, wannan bawan Allah mu yaba mar ko a ja baki a shiru. A to wanda ba za su yaba ba, to mu ban da mu. Man la yashkurun nasa la yashkurun laha. To Allah ka tsare mu da wata karin magana. Ya ce rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana.
Amin malam.
Allah kiyaye mu.
Amin ya shekh.
Ya gwamnonin Najeriya, mu talakawan Najeriya mun zaɓe ku. Allah kuma bai ba da mulki ya ba ku. Ba mu muke bayarwa ba, Allah ne yake bayarwa. Wa'yansu da gaske, wa'yansu da murɗiya. Duk 'yan murɗiya Allah ya kada su, ya canza mana da masu gaskiya. Kuma Allah ya taimake ku gwamnonin Najeriya, Allah ya taimake ku sababbin naɗi da aka yi na ministoci. Wallahi tallahi ba dan an yi zaɓe an samu gwamnatin ba, an samu majalisar wakilan ba, da ba ku zama ministoci ba, ko da sun zamanto.
La.
Inna dunya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce inna dunya hulwatun hadira Tabbat duniya mai zaƙi ce, hadiratun, kore-kore. Fattaqud dunya wattaqun nisaa.
Allah mustakhlifakum fiha. Inna Allah
Wa inna Allah mustakhlifakum Fiha, kuma tabbas Allah zai ba ku khalifanci, ya ba ku madafar mulki fiha cikin duniya.
fiha.
Fa yanzura kaifa ta'malun. Dama ya san kowa, ya san komai, sai nuna ya zuba ido yaya za ku yi. Fattaqud duniya, saboda haka ku ji tsoron duniya, wattaqun nisaa, ku ji tsoron mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fi nisa. Karuwai masharranta. Farkon jarrabawa da banu Isra'ila suka faɗi, jarabar su ta farko mata. Ha, jarababbe ya shiga ofis a tura masa Sisiliya tsirara da kamfai, bai ci kuɗinka ba, ka sayar da Allah yi.
Amin.
Allah ka tsare mu daga ministoci masu bin matan banza.
Amin malam. Amin ya shekh.
Allah ka nesanta mu daga ma'aikatan gwamnati mazinata.
Amin. Amin ya shekh.
Allah ka taimake mu da masu riƙon amana.
Amin.
Kai, shin shugaban ƙasar ya sako kuɗin ko bai sako ba? Zai iya zuwa gidan kowa ya bayar ko sai an samu masu amana su kawo? Kai, kuɗin da na ba su Alhaji na Alhaji Azare da sun cinye shi, da ina filin asibiti?
Da babu malam. Gaskiya ne.
Rashin amana bala'i. Don Allah ma'aikatar ilimin Najeriya a gyara manhaja. Karantar da tsantsan boko ba sunan Allah wahalar banza ce. Profesa zai zama ɓarawo, Dokta wane mazinaci, ko ba a samu? To da an gyara mana syllabus, mutane sun zama masu tsoron Allah, wallahi ƙasar nan in kafirai na so in ba sa so sai ta yi jagoranci a duniya, in ban da jagorancin musulunci da Allah ya riga ya ba da shi a Maka. Saboda haka ya jama'ar musulmi, na kira gwamnoni su ma mu ji sun tanka ko ban kira ba. Gwamnatin tarayya ta ba su kuɗi ko bata ba su ba? Allah ya taimaki gwamnoninmu su riƙe amana. Ko ma na tare da gwamnoni, ma'aikatan gidan gwamnonin jihohi, dan Allah kar ku ci amanar gwamnoninmu. Don wani wallahi tallahi da ya ji an ce an sako kuɗi, shikenan ya zama na ubansa. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alkhairi.
To, tun da lokaci ya kusa, bari mu dan bar gidan gwamnati mu shigo unguwanninmu da kasuwanninmu.
Allahu akbar. Allah ya saka
Ha, mugun ɗan kasuwa wanda sai da suka ga Najeriya ana cikin wahala sai suka raba kansu, wai a riƙa karɓa karɓa, wani an bar maka makon nan ka sayar da kayanka, ka sa matsada inda ka ga dama.
Subhanallah.
Da wane da wane suna da shi a shagunansu su rufe don jama'a su sha wuya.
Sarki. Amin.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To su ma wayannan din gwamnoni ne, ƙara kuɗin da suke mana ba kan gado ɗin nan baya cutar jama'a?
Yana cuta.
Anya a ce kai dan ka zama ɗan kasuwa sai ka cuci maƙwabta, sai ka cuci mai zuwa sayan kasuwa gurinka. Wan Allah da dai na san ba za a yi haka a Jos ba. Ha? To yanzu misali yanda muke kusa da yan kwalli ɗin nan, ai ka san su za ta da su garau. Suna jin wa'azi ko ba sa ji? Ya kamata da wanda ya ji wa'azi da wanda bai ji wa'azi ba su zama ɗaya?
La, abada.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya kunnan uwar shegu da wa'azi, don kana neman wanda masifa za ta yanki jiki ta rubta mar, to nuna shi.
Allah.
Allah kiyaye mu. Ɗan kasuwa a tuba, ƙofar tuba na buɗe. Wasu sun ce kuna cutar jama'a, in ji su. Amma Allah da dai banda na garin nan. Idan ku da wanda ya ji karatu da wanda bai ji karatu ba hali ya zama ɗaya, kai ɗayan da ya yi abin kunya.
Jama'a, 'yan kasuwa su rage, ko ni ɗaya ne na faɗa ban da ku. Jama'a, na je jaje fada mai martaba Sarkin Zazzau.
Tabbas.
Malam, na ga farin ciki gani idona. Billahi allazi la ilaha illa huwa, an yi shekaru Allah bai ba mu damana mai yabanya irin bana ba.
Alhamdulillah.
Da muka taso daga can, idan ka ga yadda ake shanyan masara akan kwalta, tun daga ka fito Zaria har ka zo Jingir, har ka ƙaraso Jos, watakila shanyan masara ake yi. Allah ya tausaya mana ai jama'a.
Haka ne.
Wa muke wa yabo da godiya? Dan Allah, 'yan kasuwa masu sai da amfanin gona, dan Allah ku tausaya. Man la yarhamun nasa la yarhamuhu Allah. Wanda duk baya tausaya wa mutane, Allah ba zai mar rahama ba. Kaga sai ya tuba kenan.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Alaramma, Allah ya ce walau annahum
فعلوا ما يوعظون به.
Inda tabbas su mutane
فعلوا ما يوعظون.
Musamman musulmi, fa'alu, sun aikata mayo a zo na biyu abin da ake musu wa'azi da shi na tauhidi, sallah, azumi, zakka, son juna, tausaya wa juna, rangwame a kasuwanci, rangwame a wajen sadakin aure.
كان خيرا.
Lakana khairan lahum. Allah ya ce wallahi da wannan tausayawar tasu ta zama musu alheri duniya da lahira kenan.
وأشد تثبيتا.
Wa shadda tathbita, da ta zamanto sun sami wato kafuwa tabbatacciya mai ƙarfi. Ba za a riƙa nuna garin su a ce ga inda 'yan fashi da makami suka kore su.
Allah.
In ka gana cewa da nan ya zama kufai, to da magana, da magana.
وإذا
Wajen kyakkyawan zato, ƙiyayya dai ta Yahudu, Nasara da yaransu na Najeriya, an nuna wa Jos.
Gaskiya ne malam, tabbas.
Akan musulunci, akan karantar da sunna, aka riƙa kero bindigogi ana aikowa da yaransu a nan wai a kashe mu. Sai da Allah ya raya mu, wace wa'azin nan?
Kai ne malam.
Saboda ba su kawo mun hari ba, kai har masallacin nan sun kawo.
Tabbas.
Wa ya kuɓutar da mu? Allah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
وإذا لآتينا.
To dan sun aikata abin da ake musu wa'azi da shi, zai zamanto alheri gare su.
وإذا لآتيناهم.
Wa idan kuma inda sun yi haka din, La'atainahum, da mun kawo musu, min ladunna, daga gare mu, inji Allah, Ajran azima, wani irin lada mai girma duniya da lahira.
لآتيناهم. أجرا عظيما.
Allah ka ba mu.
ولهديناهم صراطا.
Wala hadainahum, daga cikin baiwar da Allah zai wa mai tausayawa ne, Allah ya ce wala hadainahum, wallahi masu tausaya junan su nan, masu aiki da wa'azi ba sun ji, wallahi sai mun shiryar da su, mun nuna musu siratan mustaqima, gwadabi miƙaƙƙe ɗoɗar har gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahama. Kai, cuta ba kyau fa. Wurin biya bashi na kai, na ga ka ja ka cake, ka saurara yawwa.
Ya shi.
Shugaban Faransa na yanzu, da idona na gani an harbu, ya zo ya ta yana jawabi, ya ce yana roƙon 'yan Nijar, 'yan Burkina Faso, 'yan Cameroon, 'yan Chadi da mutanen Afirka gaba ɗaya, ya ce su dai Faransa a yafe su. Ya ce sun mana gurgun sata shekara da shekaru.
Inna lillahi.
Ya ce Faransa ta yi mugun laifi, in ji shi, shekara da shekaru. Ya ce sun sace tattalin arzikin Afirka.
Sun sace kyawawan ɗabi'u daga Afirka, saboda haka aya fes, amma bai ce dan Allah ba dai. Dala jama'a, akwai wanda ya ga wannan kilif ɗin ta tasu? Akwai. Gaban al'isa, tashi tsaye su ganka, na samu shaida. Ka gani ko baka gani ba? Ku je ku nema ku gani. Wallahi idan ka ga abin da shugaban Faransa yake faɗa, cutar da suka yi mana a Afirka, shi kansa in ka gan shi sai ka ji tausayi, ka ce yanzu to nan ma kenan yayi, balle ranar lahira.
Allahu akbar.
Cuta ta yi cuta. Da kansa yake ce, ya ce tun da suka yi mulkin mallaka suke cutar 'yan Afirka. Ya ce billions ɗin, trillions ɗin, sai da ya faɗi yawan. To ina 'yan boko jahilan da idan mun faɗi sharrin Turawa kuke jin haushinmu? Na zo na ce sun ƙera fatalwar Yahudu, suka rufe ganga, har da masu jin larabcin tsubu suna zagi na. To ga shugabannin naku ya fito ya faɗa, sai kuma ka zazzage shi. Sai da yake shi shafaffe ne da mai agunka, watakila ba za ka ce komai ba. Daidai wannan lokacin ina yabawa malaman musulunci. Allah sakawa Sheikh Yusuf Sambo da alheri.
Amin.
Allah sakawa Sheikh Sa'id Hassan da alheri.
Amin.
Allah sakawa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da alheri.
Amin.
Allah sakawa Alhaji Isa Waziri Gombe da alheri.
Amin.
Dukan ku da kannanku. Allah saka mana gaba ɗaya da alheri. Jama'a, wayannan mutane na Allah ne.
Allah.
Wannan ita ce fasara ta. Allah kuma ya tabbatar mana.
Amin malam.
Lokacin da ake gungun ɗumin yaƙi da corona, wallahi na tuna Mala Abubakar Mobera ya tanka.
Tabbas.
Kun ji ko ba ku ji ba?
Mun ji malam sosai.
Malam Bello ya ba ya tanka. Ko ba yi ba? Ko sai wanda muke aiki da shi a wafi kawai in faɗa ko wanne? Malam Ɗalha ya tanka. Ko bai tanka ba?
Ta tanka.
Kai, duk sun tanka. Dukkan masallatanmu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a ko ina cikin ƙasa da waje, ga Malam Abdullahi Abdulrahman nan, har aka gama rugunsumin corona a cikin Abuja suna sallar Juma'a, ko ba kwa yi?
Allahu akbar.
Haka duk mutanen mu suka haɗu kan ni Allah ya haɗa ni da mutanen kirki.
Allah.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Jama'a, kan mai wasa da tarihi. Da muka kira sunan waɗannan mutanen, kun so ne ko dan sun yi ne?
Sun yi ne malam.
To wasu kuma sun taka muguwar rawa. Sai mutum ya je dan abin haushi ma sai ya ɗauki suna, sai ya ce wai shi ɗan izala ne, sai kan shi a gidan gwamnati an yi masallaci, wai shi ɗan izala ne. In kun manta ne dai, ban manta ba, dan abin da ciwo. Ɓarawo ya sata ya ɗauko sunan managarta ya faɗa, kai, abin da ciwo. To mu dai ba za mu tsine mar ba. Allah ka keɓo bayi. Lokacin da na zo na ce Muslim Muslim, ba wanda suka faɗa da Muslim Muslim ɗin a cikin masu wa'in wa'in da na larabci babu, a masu wa'in wa'in na mahaddata babu, a masu wa'in wa'in na malaman fiƙihu babu. To lokacin da na je, Allah ya bani sa'a, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya yarda ya ji maganar, sai aka ce to a ɗebo malaman musulunci su je a yi sulhu. Kun san an yi haka ko ba yi? To da aka ɗebo su, malam, daga cikin masu zaginsa, daga cikin 'yan damfara, wani da aka zo zai tsaya an tara da shi guje, sai zo zai su kafaɗa da kafaɗa da Bola Tinubu, wai a ganshi. To a ganka idan Allah ka huta wahala.
Ko akwai gurin da mutum zai je aiki dan Allah Ubangiji bai gan shi ba? Babu. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Ma yakunu
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba ne ya mai saurare da ake karantar da kai alqur'ani, annallaha, tabbas Allah, ya alamu, yana sanin ma fi samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa kaf Allah ya san da su.
ما يكون
Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Ba wata ganawar mutum ne ko aljani ko ma meye guda uku su haɗa kai su yi gani, to Allah ne na huɗu a wannan ganin da iliminsa.
ولا خمسة
Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Babu ganawar biyar da za su haɗu su gani taron ya kai mutum biyar ko aljani biyar ko mala'ika biyar ko ma mai biyar, illa huwa sadisuhum, face shi Allah shi ne na shidansu da iliminsa.
ولا أدنى
Wala adna min zalika, ko abin da bai kai wanda aka faɗan ba, wala akthara, ko mafi yawa, ko tiriliyan nawa ne, illa huwa ma'ahum, face Allah shi yana tare da talikan a inda duk suke gani.
إلا هو معهم أينما كانوا.
A sama ko a ƙasa ko a tsakiya, aina ma kanu, duk inda suka kasance.
ثم ينبئهم بما
Thumma yunabbi'uhum yawmal qiyamah bima amilu To ganin ba ba irin na burbur ba ne, na Allah ne da ya san ciki da bai, ya san zahiri, ya san baɗini, ya san abun fili, ya san na ɓoye, ya san wanda ya fi ɓoyuwa ɓuya.
بما عملوا يوم القيامة. ما عملوا يوم
Allah zai bai wa bayi labarin yadda suka yi ganin da abin da aka ɗaura yawmal qiyamah, ranar tashi alƙiyama.
إن الله بكل شيء عليم.
Inna Allah, tabbas Allah, Allah bi kulli shay'in alim, game da kowane abu alim, masani ne. Don kar ka ce ma'ahum, ka ce bi zatihi ne, sai fara da alam tara anna Allah ya'lam.
Allahu Ilimi.
Ilimi ko ba ilimi ba? Inna Allah bi kulli shay alim, da ilimi ko ba da ilimi ba?
Ilimi ma.
Kana ce muku da zati.
Allahu akbar.
Sai da haka ya jama'a, ina kiran duk wanda zai aiki, dan Allah mu kiyaye halin Yahudu. Su ne yuhibbuna an yuhmadu bima lam
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة، فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Ubangiji ya ce,
لا تحسبن الذين يفرحون
la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, kar ma ka zaci waɗanda suke annashuwa, suke nuna suna murna farin cikin tinƙaho, bima atau, da abin da Allah ya ba su.
بما أتوا ويحبون
Halinsu ba kyau. Bayan na bayanan da kowa yake ganin gwargwadon abin da Allah ya so ya gani, a can zuci ga tonan asiri Allah ya musu. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna so a ransu a yaba musu da abin da ba su suka yi ba, in ji Allah.
ويحبون فلا تحسبنهم
Da sun yi mugun laifi, halin Yahudu. Kai da suka ma farfaganda kake ce ya aka yi su sun yi fara da musulun musulun, gashi su ka gani a.
Wala tahsabanna hum bi mafazatin min al'azab. Kar ma ka kuskura ka zaci za su tsira daga azaba, tun da abin da ba su yi ba suka ce su suka yi. Inda wannan aya Alqur'ani, alaramomi, in ba in mun yi kara a gyara, akwai ta. Allah ka keɓe bayi.
Ali Imran.
Alarama ya ce Ali Imrana. To, saboda laifin wani abu ka zo ka ce kai kai, sai Allah a ƙarshe ce walahum azabun alim, suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. In kai kana son wannan abu, shiga ma mu yi tare. Wasu ya tafi ɗan jaridu, ku je ku ce shugaban kaza kaza ya yi kaza, ina so a turawa a kaza. Wannan ko ɗan jaridun sun gaya maka lalatattun ne, mun san kuma halinsu tun yaushe da daɗewa, musamman lokacin corona da aka ba su kuɗi suka dinga sa wani abu mai ƙaya-ƙaya suna kiransa corona, za ta kama ka, za ta yi kaza, an ba su kuɗi. Ku tuba, yan jaridun banza, za ku sha wuta an ba ku tuba ba. Ya ana ba su kuɗi duk inda aka je, wai su farfaganda, farfaganda abin da kowa zai mutu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa a sako dukiya da abinci. Alkawarin Bola Ahmad Tinubu na sauƙaƙawa, mun ga ka fara, Allah ya sa ka yaɗa a ƙasar nan. Ku je ku zama ku shirya yadda abin zai shiga hannun mutane.
Gaskiya.
Gwamnoni, kar ku ci amana.
Allahu Akbar.
Dan Allah ku raba. Mutane na mutuwa a wani gurin, a wata ƙasar.
Allah sai.
Najeriya mu Allah ya mana ruwan sama, ya nuna mana haske, ga ruwa an fara girbi, gero a wani gurin ya kai tumu. Kai, Allah na san mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.